Yan Boko Haram din ne.
Ka kama su wai?
Boko Haram ne.
Ma yan Boko Haram?
Fulani, eh.
To. Su nawa suka zo suka karba?
Eh to, ka san da ke da dare ne. Mu dai wanda muka taho da shi din su biyu ne.
Kafanka nawa da kawo masu kaya?
Biyu.
Kafanka biyu?
Mm.
Da wannan mota ko wani mota daban?
A da fari da ba da wannan ba ne.
Eh, amma irin wannan.
Eh, irin wannan ne, amma ba da wannan ba.
To me ka kawo, me ka kawo, me ka kawo?
Lagireton mota ne.
To.
Da piston.
To.
Yawa, wannan karon kuma filing machine ne da kuma connecting rod na motoci. Connecting rod. Yawa.
Da me kuma?
Da connecting rod da filing machine da plug.
Ku kawo min sandar za, akwai abin da yana ɓoyewa.
Ah.
Wannan ba shi bane, akwai abin da yana ɓoyewa.
Officer, wallahi duk abin da ka tambaye zan gaya ma.
To, yanzu kana so ka ce min ba bindiga a ciki?
Eh, duk Wallahi ban san inda ake sayar da bindiga, amma duk abin da na gaya ma su na kawo musu. Su ne na kawo ma wallahi.
Satin da ya wuce can kuma me ka kawo?
Na kawo musu lagireto, blue gum da aerodite. Ka san aerodite irin wanda ake manne abu da shi. Yawwa, duk wani equipment dai na moto na kawo musu. To wannan karon kuma sun buƙaci filing machine da connecting rod da piston da plugs.
Kai din daga ina kake da zama?
Jalingo.
Cikin Jalingo?
Eh.
Ina kuka san juna?
Ba wannan ba Fulatanin dama makiyayi ne a Jalingo. Yawwa, to ta inda muka san juna da shi kenan. Ya ce to eh, in zan iya, tunda ni makaniki ne, in zan iya yi musu, kawo musu kayayyaki irin na ɓangaren gyare-gyaren nan, to za su abun nan nawa. Za mu yi aiki da su.
To yanzu yana tambaya. Wannan kudin da muka irga miliyan 6 nan, nawa ne kudin ka, ka faɗa da bakinka?
Kudi na a ciki?
Wannan kudin nawa ne?
Nawa ne duka?
Eh.
Miliyan 6 ne.
Miliyan 6.
Eh.
6 million naira.
Daidai, eh.
Wanda suka biya ka kayan ka.
Wancan satin kuma kayan nawa ka kawo masu?
Wancan satin da duka kudin kenan, da wannan din da wancan, akan dama ba za su biya min ba sai in na gama haɗawa.
Eh. Shi ne ya fita 6 million naira.
6 million.